Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel mai albarka na Darul Furqan TV. Ya kai dan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu mai albarka na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi. Domin hakan shine zai baka damar samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna roƙonku don Allah da ku danna mana like, ku danna mana liking akan wannan bidiyo.
To, sai wai mutum ya zo ya ce maka wai shine yaransu. Shi yasa aka ga wani abin tsoro, sai liman ya zo ya tare masallaci ya ce, "Corona, kan ku shiga, corona." Wai masallaci ne gurin ciwo, amma mashaya na buɗe. Wai gurin ɗawafi ne a gurinsu gurin ciwo, filin ƙwallo da karuwai ana nunawa duniya tana ball. Sun zo sun ɗauki musulmi sun sa masu batta a gurin aminci, a gidan giya sun bar bakinsa a buɗe. Wai amma wai an samu wai malaman wai ba su gane ba. Kai, Allah ka keɓo bayi. Allah ka ji kan Alhaji Hashimu mai atamfa. Allah ka ji kan dukkan musulmi mumine wanda suka cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani gaba ɗaya mu. Allah ka sa makoman mu aljanna firdaus da rahamarka. Jama'a, alkawari a gurin Ubangiji, in mutum yayi ya cika ko kai ya cika. To ni zan sake faɗa, yadda yanzu ka yi fushin, kai fushin, in ya so bakin ka ya tsawon zunguru. Yawa, tun 'yan Najeriya mun sani, ni ban san wani shugaban ƙasa da ya ce duk ɗan Najeriya local government ɗari nawa, 774, ya ce zan baiwa mutum dubu dubu, zan ba mutum 20,000 duk 20,000 na naira a kowane wata, ya je ya mafa ya je share unguwarsu. Unguwar kuɗin a nan shi Buharin yake kwana. Ya ce share ƙofar gidanka, a wata zan baka 20,000. To a ce Sardauna ne ya taba haka, Azikiwe ne ya taba haka, Shagari ne ya taba haka, Janar Babangida ne ya taba haka, Janar Obasanjo ne ya taba haka, Janar Abdulsalam ne ya taba haka, Shonekan ne ya taba yin haka. Shi Buharin a lokacinsa na farko ne ya taba haka. To yanzu ya yi ko bai yi ba? Ni mutane sun zo sun ce min wallahi a satin nan da ya wuce ya sa an kawo musu 60,000 60,000, ya ce zan sake ɗaukar dubu dubu a kowace ƙaramar hukuma. Sai aka same ka ka zauna kana zaginsa. To Allah ai ba a zalimin bayi ba ne. Ranar lahira a gani na masu zagin Buhari suna tara mar lada. Ya ba 'ya'yansu 20,000 20,000 a sanda a ƙasar akwai wani bayan raban da ya saci tiriliyan kaza na talakawan, ba su zage shi ba. Akwai inyamurin da ya saci tiriliyan kaza, ba su zage shi ba. Akwai bahaushen da ya saci tiriliyan kaza, ba su zage shi ba. Wanda ya ba su 20,000 20,000 sau uku, mutum dubu dubu a kowace karamar hukuma, ya ba musulmi, ya ba kiristoci, ya ba maza, ya ba mata, suka taru suna zaginsa, to za a yi tashin kiyama. Ni dai ina sansa don yana da gaskiya. Kuma jama'a, Turawa na sa mai fada, Allah ya mayar da fada kansu. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Yarabawa, kar ku neme mu da fada, ba za ku iya ba. Hausawa, kar ku nemi Yarabawa da fada, ba za ku iya ba. Inyamurai, kar ku neme mu da fada, ba za ku iya ba. Mu gina Najeriya don Allah. Kafirci masifa ce. Ka zo Inyamurai ya ce sai ya juya Najeriya, sai ya balle. Aka ce to ya zazzagi gwamnatin Najeriya, ya ce a harbe 'yan sanda, a cinna wa caji ofis wuta, shine babba, amma kuma ya gudu ya ba ƙasar. Najeriya ta bankara ta cafko shi, ta ce dan ubanka zo.
Ko ba a yi ba? To ina ƙarfin Inyamuri? To ya iya faɗan? Za ka zo tututu, wani Bayarabe shi kuma to ma za su balle gwalan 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 gwalan. Ya za su wani Bahaushe yana ce, eh, a balle, ai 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 ku mutanen Delta, ai kun fi 'Yar'adua. Suka daddatsa shi da wuƙa. Ya zagi 'yan arewa, shi ma 'yan arewa suka daddatsa shi da adda. Shi ma an yi. Mugun Bahaushe, mugun Inyamuri, mugun Bayarabe ba su da kyau. Kyakkyawan Inyamuri na da kyau, kyakkyawan Bahaushe na da kyau, kyakkyawan Bafulatani na da kyau, mugun Bafulatani ba kyau. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah mu dawo mu gina Najeriya. Ko an kore ka Inyamuri, ba za London ba za su karɓe ka ba. Kai Bayarabe, ko an kore ka, Faransa ba za ta yarda da kai ba. Kai Bahaushe, ko an kore ka, kai ko Maka kaje, sai an dawo da kai gida. Ko mutanen Makka ba sa dawo da mutane gida? Su ma ba sai mun je mun musu wa'azi ba, mu ji a ina suka samu wannan din, ko ba haka ba? So saboda haka ya jama'a, mu zauna mu haɗa kanmu a Najeriya, kar mu faɗa. Amma fa ga inda za a kar kuma mu kwanta, kowa ya je ya ƙuri'a. Yawa ƙuri'a za in Allah da za ta raba gaddama. Kar wani ya zauna bai ƙuri'a ba. Matasa kun kawo, kar ku daki kowa, kar ku zagi kowa. Kafin kwana 3 kowa ya je ya ƙuri'a. Hausawa ku yi ƙuri'a, Hausawa mu yi ƙuri'a, mu al'ummar musulmi. Yarabawa mu yi ƙuri'a, Inyamurai mu yi ƙuri'a, Fulani mu yi ƙuri'a. Da sunan Allah kar mu yi faɗa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Sha'anin Allah, akwai wata tsaraba da na samu a yau, ko da yake tun shekaran jiya ma na same ta dai, amma na so in gabatar da ita a yau. Yadda na gabatar da tsaraba a Kurna ta munajatin nan da addu'o'i, Allahu ya Allahu ya Allahu, Rabbahu ya Rabbahu ya Rabbahu. Yau ma na so in zo da tsaraba, sai Allah ya mantar da ni. Na sami rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa da ita. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. To sai na so a nan zan raba muku ita, saboda wannan tajalli na hasbunallahu, wannan sai aka min tajalli na godiya, tabbatar min da fatahi ya samu. Kawai ka gode, an gama. To amma yanzu gashi na kaddamar da ita, sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba kuma na kaddamar da ita a zango. Walillahi.
A nan suka zube suke zaton sun ci littattafai. Ba ku ci littattafai ba, ku zo ran Lahadi.
A nuna masa ya ga cewa a zo duk a kwashe littafansa, kamar yadda za ku ji daga bakinsa ga abin da yake cewa.
Kai kawo gurin da aka wannan kalma daga dawai Musa bai ba maka da ta juna a gun ya kirkira a basa gu ya kuri. Ka kawo ta wannan kalmar da ya ce wai Anas ya ce Musa bai ba maka da ta juna. Ina son ka kawo mun gun da Anas ya faɗi wannan, duk littafan nan zo ka ɗibe su. Na kuma sa su a bonanza.
To kaga yanzu wannan magana da ka faɗa cewa idan an kawo maka kayi bonanza littafanka yanzu tana kanka. Mu gashi mun kawo maka ba gu ɗaya ba gu biyu ba gu uku ba har gu huɗu. Ga wannan magana ta tabbata Anas dan Malik ya faɗa, yanzu ya rage ina ka, shin zaka ba da kyautar littattafan na ko ba za ka bayar ba? Wanda wannan ɗan ɗalibanka da suka ji ka ka faɗa a gabansu da kuma shauran al'ummar duniya sai su yi maka hukunci. Idan ka cika alƙawari shikenan, gobe goben nan sai mu zo da manyan motoci mu kwashe wannan labararen naka da suke dama kyauta ne ba sai ya kake ba. Idan ya so kaga sai a sake kawo maka wasu kyauta, domin ko gashi an gaya maka inda wannan ruwaya take, wanda kuma har littattafan da suka.